Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibn Taymiyyah ya ce wa thabata fi sahihaini. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. An Amr bin al-As radiyallahu anhu, daga Amr bin al-As kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu jiharan min ghairi sirrin. Naji annabi yana faɗin a bayyane ba a ɓoye ba. Inna ala fulan laysu li bi awliya. Inna ala fulan, tabbas ahalin wane, laisu li bi auliya, waɗannan ba waliyai na ba ne. Yani ta'ifatan min aqaribihi, yana nufin waɗansu tawaga daga danginsa. Inna ma waliyallahu was-salihul mu'minin. Annabi ya ce ni dai waliyina majibincin lamari na Allah ne da kuma mu'minai salihai. A wannan gaba akwai abubuwa biyu zuwa uku. Na farko, Amr ibn As, sahabi ma'aiki salama, babba ne daga cikin sahabbai, yana daga cikin waɗanda suka yi mulki a lokacin sai na Umar, ya yi gwamna a lokacin sai na Umar. Shine dalilin shigo da musulunci garin Misra ko ƙasar Misra. Amr ibn al-As shi ya kawo musulunci, shi ya fatihi, shi ya buɗe ƙasar Misra, kuma nan ya yi shugabanci har ya yi wafati kafin Muawiya. To shi ya kawo hadisi daga maki sunan na cewa ya ce ya kulu jiharan min gairi sirrin. Annabi ya fada a ɓoye, a bayyane ba a ɓoye ba, jiharan min gairi sirrin. Yayi wannan maganan a bayyane ba a ɓoye ba. Kenan yana nufin wannan maganan daidai ne, wani ma zai iya yi. Inda ba kyau da annabi ba zai fada ba a bayyane, ba zai mafada ba gaba ɗaya. Allah ya ce la yuhibbullahu al-jahara bisu'i min al-qawli illa man zulim. Inda maganan ba kyau ne ba zai ba jiharan ko sirran ma ba zai ba. Amma tunda yayi har jiharan, to yana nufin barrantansa ga duk wanda baya kan tafarkinsa. Ma'aiki ya barranta da duk wanda baya kan doron su musulunci, baya kan tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake maka ya shi bar jiharan min gairi sirrin. Me annabi ya ce? Yace inna ala fulan. A wata nusa ko a wani kofi zaka samu inna ala bani fulan, akwai bani, duk da ɗaya ne, kinaya ce. Inna ala fulan, ahalin wane, lalle ahalin wane. Kusa suna da Banu Kainuka, Banu Kanu, haka akwai irin tawaga haka yi. Yace inna ala fulan, tabbas kabila kaza ko iri kaza ɗin nan, laisu li bi auliya, ma ni su ba masoya ba ne, ba waliyai ba ne, ba majibintan lamari na ba ne, ba na su ba sa ni. Kaga irin wannan baranta akwai nauyi. Ma'aiki da kansa ya barranta da irinka, ya ce mutane kazan nan ba na alaka da su, ba su alaka da ni. Akwai magana, akwai nauyi sosai, akwai nauyi. Inna ala fulan laysu li bi, kuma irin siga da ya kora ma ya fi ya ce laysu li awliya'an, sai da ya sa bawun laysu li bi awliya, shigan bawun ya kara wa jumlan ƙarfi. Duka bi halarta ya halatta, amma ka sa bawun to korin na ƙarshe ne. Laisu li bi auliya, kwata kwata ba waliya na ba ne. Alhali su sun yi iddiayin su waliyan annabi ne. A wani riwayan annabi cewa yayi waɗanda suke riya su ahlul bait ne, suna ganin su masoya ne gare ni, ba masoya na ba ne. Hannu ya kaga ya kore. Wayanda suke ganin su ahlul bait ne, suna ga kusancin su da ni, suna ganin su masoya na ne, ya ce ba masoya na ba ne. Laysu li bi awliya. Shi yasa ya kama ka a cikin shartan ya ce ya'ani abunda ma yake nufi ta'ifatan min akaribihi, waɗansu tawaga daga danginsa. Daga me? Dangi. Annabi yana barranta da wasu daga dangi yake barranta da su a danginsa.
Kaji wannan shine faɗin Allah: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah walau kanu aw barrantan ka da su, kamar yadda Annabi Ibrahim ya barranta da su, haka ma yake ya barranta da su. Annabi Ibrahim alaihi salam ya barranta da duk wanda baya musulunci, ko a danginsa ya barranta da su. Wa ba da bainana wa bainakum adawatu wal baghdau abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kuma ga ma'aiki nan shi ma ya barranta: inna ala fulan laysu li bi awliya. Kaga ko danginka inda baya musulunci ko baya kan doron tafarkin koyarwa ma'aiki, barranta da shi yafi komai sauƙi. Sai annabi ya ce: inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin. Walina kawai Allah ne, shi yake jibintar lamarina da kuma mu'minai salihan bayi. Anan kenan wilayatuhu la tunalu bin nasab, wilayatuhu sallama la tunalu bin nasab, innama tunalu bil imani wal amali salih. In kun gane haka ne, ba cewa yayi ba laysu li bi awliya, inna waliyi aw inna ma waliyi Allah wa me salihul. Kaga akwai salaha, akwai imani, salihul mu'minin. Kenan wilayatuhu la tunalu bin nasab. Wai kai kana dangantaka da ma'aiki, wannan bai sa ka zama wali. La tunalu bin nasab, inma tunalu bi madha? Bil imani wal amali salih. Kawai imaninka ne, kuma ala hasabil imani wat taqwa wal amali salih. Iya imaninka, gwargwadon imaninka da takwanka da aiki ka managarcin aiki ne samun wilayanka a gurin ma'aiki. Kenan kuma akwai menene tafawut, don ba imanin kowa kala ɗaya ba ne ba, ko kala ɗaya ne? Aikin ibada na kowa kala ɗaya ne? Dole wani zai fi, zai dara wani, kamar yadda imanin wani zai dara. To kenan iya imaninka, iya samun shiganka a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dole kenan akwai tafawut, akwai fifiko, mataki mataki ne. Tunda ba mai imani Abubakar, to kenan ba mai wilayan Abubakar. Don Annabi ya ce Abubakar ya fi duk duniya imani. To kuma nan Annabi ya ce inna waliyallahu was-salihul mu'minin. Duk wilayanka kana bayan wa? Abubakar, kana bayan Umar, kana bayan sahabbai, har ka sauka, har ka sauka, har ka sauka. In dai wilaya ne zai baka matsayi, to tabbas kafin ka samu matsayin sun riga ka. In har ka haye su, to ba wilaya ta Allah ba ne, wilaya ta shaidani ne. Kun gane wannan gaban? To kuma mu ma haka ya fada: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum. Talamu ma kaga masu jibinta lamarin mu na farko Allah ne, sannan manzo sallama, sannan mu'minai salihai ko, don ba sa zuwa daidai. Tunda annabi yanzu ya ware gida biyu, dama cewa ya wani hadisin annasu ko mene ma yake, annasu rajulani mu'minun taqiyun wa fajirun shaqiyun. Ba na haka annabi ya ce ba? Annasu rajulani, mutane duk gida biyu ne, ba na uku a duniya. Mutane duk annabi ya ce gida biyu ne. Annasu rajulani ma'ana kismani, mutane gida biyu ne, akwai muminin taqi, akwai fajirun shaqi. To annabi yanzu annabi ya barranta da wurin sashi: inna ala fulan laysu li bi awliya. Kaga ya barranta da wani sashin, ya kuma tabbatar da wani sashin: inna ma waliyi Allahu wasalihul mu'minin. Am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati. Kaga akwai alimana salaha, al'amalu salih, alladhina amanu wa amilus salihat kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar.
Wannan hadisi akwai a Bukhari, akwai a Muslim, muttafaqun alaihi. Wa hadha muwafiqun li qawlihi ta'ala. Wannan magana ma'aiki zai dace da faɗin Allah, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu was-salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. In za ku tuba, ku tuba zuwa ga Allah, amma tabbas zukatanku sun karkata. Wa in tazahara alaihi, idan kuka taimakawa sabo ko kuka taimakawa kangarewa ma'aiki ko sabawa ma'aiki, fa inna Allah huwa maulahu, to ku sani Allah shine majibintin lamarin ma'aiki, sannan wa Jibril, sannan wa salihul mu'minin, mu'minai salihan bayi, sannan kuma wal mala'ikatu, mala'iku ne ba zalika, bayan wannan gaba ɗaya, zahirun, mataimaka. To a wannan gaba farko, in tatuba ila Allah, wannan magana zai nuna cewa wajaba minhuma ma yujibu tauba, ya wajaba abun a cikin abun da suka yi zai wajibta musu tuba. Abun da suka yi ya wajibta musu tuba, tunda Allah ya ce in tatuba ila Allah, to kidan da suka yayi girma, ya kai haddin su tuba ne kawai. In tatu maganganu da yawa daga magabata yake ana nuna cewa wannan Aisha da Hafsa, da su ake wannan maganar. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. In za ku tuba zuwa ga Allah kenan, yanzu Allah yana neman me a wajen su? Tuba, su tuba su dawo. Faqad sagat ay malat zalat qulubukuma anil haqq kenan. Zukatanku sun karkata yanzu kin abun da annabi yake so, kauce wani akan tafarki. Son abun da annabi baya so, karkace wani akan tafarki. Sagat qulubukuma. Qulubukuma aka ce kullu shay'in yujadu fi khalqil insani idza udifa ila ithnaini jam'un. Allah ya ce wasariqu. Me wasariqu? Barawo nawa? Ɗaya namiji. Wasariqatu, barawo nawa? Barauniya ɗaya, mace ɗaya ɗaya ko? Faqta'u yadaihima ko aydiyahuma. Hannu nawa za a yanka? In an kama barawo biyu, namiji ɗaya, mace ɗaya, in za a yanka hannu nawa za a yanka? Hannu ɗaya ɗaya ne. In ka hada nawa? Amma ya Allah ya ce kamar haka ne. Wa in tazahara, akwai iltifati a ciki. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum wa in tazahara alaihi fa inna Allah, idan kuka doge akan sabawa ma'aiki, to fa ku sani Allah ne mataimakinsa. Fa inna Allah huwa maulahu, Allah ne maulan annabi. Shi yasa annabi kira sahabbai, ku ce da su Allahu maulana wala maula lakum. Wa Jibril, da kuma Jibrilu bayan Allah aka ware don girmansa. Wa salihul mu'minin, da mu'minai salihai. Wal malaikatu ba'da zalika. Wa salihul mu'minina huwa man kana salihan minal mu'minin, duk wanda yake da salaha cikin mu'minai. Wa humul mu'minuna almuttaquna awliya'ullah, su ne mu'minai masu tsoron Allah, waliyan Allah, su ake magana a nan, in ji Ibn Taymiyyah. Sheikh Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di ya ce al-kitab lizawjayn al-karimatayn min azwaji sallallahu. Wannan magana yana magana matan annabi guda biyu ne masu girma, Aisha wa Hafsa radiyallahu anhuma. Kanata sababan li tahrimin nabi sallallahu alaihi ala nafsihi ma yuhibbuhu. Sun zama dalilin annabi zai haramta wa kansa abunda yake so. Fa'arada Allahu alaihim at-tauba, sai Allah ya bujuro musu da tuba, su tuba su dawo. Wa atabahuma ala zalika, sai ya ja musu kunne akan abin da suka yi. Wa akhbarahuma anna qulubahuma kad sagat, ay malat wa inharafat amma yanbaghi lahunna. Zukatan sun karkata, sun gauce ga abunda ya dace su yi, ma'ana ba su yi abunda ya dace su yi ba. Min alwara wal adab ma rasul, abunda ake so su yi ladabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi wara tare da maki sallallahu, ba su yi wala din ba. Wa ihtirama, su girmama annabi na ake buƙata.
Wa alla yashfikna yashqaqna alaihi, kar su yi masa taurin kai, ba su yi ba, shine ma'anar sagat qulubukuma. Wa in tazahara alaihi ay ta'awana ala ma yashqu alaihi wa yastamiru hadha al-amru minkunna fa inna Allaha huwa maulahu. Inji Salih, inji Imam Sayyid Ibn Taymiyyah ya ce wa dakhala fi zalika Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali. Cikin faɗin wasalihul mu'minin akwai Abubakar ala rasihim kenan, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, akwai sa'iru ahli bai'ati Ridwan. Gaba ɗaya saura waɗanda suka yi wa Nabi bai'a a ƙarƙashin bishiya. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka, su yake nufi alladhina baya'u tahta shajara, wannan suka yi wa Nabi mubaya a ƙarƙashin bishiya sun shiga wannan cikin. Wa kanu sun kata gaba da yanka lissafa su 1400, mutane 1400, mutane 1400. Waɗannan wa kulluhum fil janna, duk ‘yan aljanna ne. Bai ce ba fa wa kulluhum yadkhuluna aljanna, a'a, wa kulluhum fil janna, duk ‘yan aljanna ne confirm. Ka ji garanti malam mai abu da abunsa kenan. Kulluhum fil janna, duk suna cikin janna. Sai ka ce a amma fa sha Bakar din yayi kaza, kulluhum fil janna. Ai shi ma Umar din kulluhum fil janna, Usman din kaza kaza, komai ka fada kulluhum. Ai sai ka ce mata ai wannan magana Ibn Taymiyyah ne korai, kama sabata fi sahihi annabi sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a ta shajara. Afwa, kaji fa ba zai shiga wuta ba ko da ɗaya. Ahadun na kira ta siyakin nafi, ko da guda ɗaya, ko yaro in akwai yaro a ciki bai shiga wuta. Mimman baya a tahta shajara, duk wanda yawa nabi baya ka bishiya ba shi ba wuta. Ai sanda mike ya wannan maganar, yayi magana gaban Hafsa radiyallahu anha. Hafsa ta take cewa kace fa la yadkhulun nara insha Allah min ashabi shajara ahadun alladhina bayau tataha. Sai tace kalu bala ya sala, bala ya sala. A'a, haka kuwa yake take ce annabi haka kake nufi ba su shiga wuta ba? Annabi ce ƙwarai kuwa. Tace ba Allah ce waya ba wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ma yake ce kada kala Allah ta'ala, ai Allah ya fara gaban karasa ayar mana. Ya ce ce ki kai gaba mana, ba cewa ya ba summa nunajjil ladina takaw wa nadhar zalimina fiha jinsiya. Kaga ummuna Hafsa ta san Qur'ani, ai da sanda za ta tara Qur'ani ma sai da ita ka tara Qur'ani, kuma tana iya hada abu ta ɗauko nan ta ɗauko ta hada ta kalla. To tana da sanin wannan aya da annabi ya yi magana ba irin yin bida ba ne, tunda ma'aikin ya magana kawai kai shiru ko baka gane ba, ba haka ba ne, ta nemi fatawa. Haka ne kuwa? Sai annabi ce haka ne mana. Ta ce amma ba Qur'ani ya ce kaza ba. Ta neman fahimta a hada yanda aya nan da hadisin yaya za su zama, za su fita a hada. Ba ta yi shiru ba fa, ta tambaya yaya za hada. Ashe gaban ta yanka aka kawo gaban aka jona ayoyin duka biyu tukunna ya ba da result mai kyau. To kai ya ce ba ta mai ka ba, kai waye? Kawai shiru shine wazifanka. Tunda kai kafi annabi, shiru shine wazifanka. Barayin imani, amma duk barayin imani ne. Wa mislu hadha alhadith al-akhar, irin wannan akwai wani hadisi ma daban, ko ka ce wa mislu hadha alhadith al-akhar, amma yadda wa mislu hadha alhadith al-akhar, irin wannan akwai hadisi daban kuma. Inna aula nasi bi, a wajen ku za ku kalla inna awliya'i me nam haka ne wajen a wajen ku inna awliya'i almuttaqun ayyan kanu wa haisu kanu, shine a wajen ku ba. Ni kuma a wajen inna aulan nasi biyal muttaqun man kanu wa haisu kanu.
Wani ne daidai? Ko duka biyu daidai ne? To a nan akwai, na son cire wani abu, amma kasancewan nuska duka biyu ya zo da hadisin, ina son ganar da wani hikima nan ga wani ba san waye Ibn Taymiyyah ba. Yanzu wanda ya so ya caccake Ibn Taymiyyah zai ce Alfurkan ba sha rubuta ba, sha rubuta. To na baka assignment, ka shiga duniyan hadisi, ka kawo wannan riwaya, inna awliya'i almuttaqun ayyan kanu haisu kanu, kawo duk inda yake, za baka kuɗi. In babu kariya yayi, sai ka ji abin kankaran haka. To gashi ya rubuce, kuma a duniya ba irin wannan lafazin gaba da babu. To ana ruwaito riwaya da lafazinsa. Wannan akwai assignment na ɗaya. Malamai suna ruwaito riwaya da lafazinsa da ma'anarsa, duka biyu akwai. Ana zai sha ba? To ba ma shi muke buƙata ba, ajiye shi a gefen. Akwai wani littafi mai suna Ta Yaya Za Ka Iya Karanta Littattafai Ibn Taymiyyah. So littafin kenan, Ta Yaya Za Ka Iya Karanta Littattafan Ibn Taymiyyah, ko Ta Yaya Za Ka Sare, Kaifa Tuhsinu, Ta Yaya Za Ka Sare Littattafan Ibn Taymiyyah. Ina da shi yanzu aka kan kwamfutar ta. A ciki ya kawo, in ka so ka san littafin Ibn Taymiyyah, ka kama shi da shi da wanda wani sai ya rubuta a madadinsa. Ana gane a mukaddimansa da salon rubutunsa da salon karantarwarsa. To daga cikin misali, kaga wannan nuska Alfurkan ne, na kuma Alfurkan ne. Kun gane? Na son gane da koni yabo. Alfurkan shi ya rubuta da hannunsa. Kun gane? Ɗaya. Na biyu, littafin Majmu'ul Fatawa ba shi ya rubuta da hannunsa ba, tarawa aka yi, ba ko alif na shi babu a ciki. Kawai za a ɗauka daga littafinsa a sa, a kawo wancan fatawansa a sa, a kawo a nan aka hada Majmu'ul Fatawa. Kuna gane ni kuwa? To amma wannan shi ya da hannunsa shi ya rubuta abunsa. Wancan kuma rubuta aka yi a me madaninsa, maganganunsa ne aka tattara aka ba shi abun shi. Yanzu misali a wannan littafin kaga dama za ka tara wani littafi a wannan littafin, ka tattare wani abuwa lafazin da ka ɗauka, amma ka ajiye a gefe, ka ɗauka wannan ka ajiye a gefe, ka ɗauka har ya zama mai littafi, kuma ka sa mai suna da na Ibn Taymiyyah ne. Alhali shi ba rubutawa yayi ba, kai ne ka caccaka ka ɗauka ka hada guri guda. Kuna gane wannan? To yanzu idan aka samu tawaya a cikin guda biyu nan, misali Alfurkan da Majmu'ul Fatawa, idan aka samu zalla, wanne ne za a jingina Ibn Taymiyyah kai tsaye? Eh, ban ji ba. Alfurkan. Me yasa? Shi ya rubuta. Wancan din ƙofa aka yi, ta yi wanda zai ƙofa ne ya ƙofa da kuskure. Kuna gane wannan gaba? Mai littafin ya yi magana ne mai kyau, gaskiya gaskiya faɗa. To yanzu idan ka je ka ɗauko wani abu a cikin Alfurkan, wani fa ya ɗauko a cikin Majmu'ul Fatawa, sai aka samu saɓani. To kai mai Majmu'ul Fatawa baka da maka ka aibanta Ibn Taymiyyah, don ta yi wannan zalla daga masu kofowa ne, amma ga wanda sharutar hannunsa shi ya zo daidai, to wannan da shi za hukunta shi. To nuskan hannunku daga Majmu'ul Fatawa aka cire. Nuskan hannunku daga Majmu'ul Fatawa aka hada, sai aka yi ta hakikinsa. Inda daga fahimci haka, in kasan Alfurkan kana da kala huɗu, za ka duka uku sun zo da irin wannan magana da yake hannuna. Shi ya sama yau na canza nuska, ni ma yana da wancan nuska na, shi ya na canza wannan da zo da shi yau don ganar da al'umma a wannan solon. Yanzu aka ga mutum ya ce maka ai mutum ya fada a cikin Majmu'ul Fatawa, shi bai ma san Majmu'ul Fatawa mene ba, bai ma san Majmu'ul Fatawa na shi mene ba, me Majmu'ul Fatawa bai ma san wallahi mene ba. To Ba abun da ka san a Majmu'ul Fatawa duka tabbas Ibn Taymiyyah haka ya faɗa ba. A ka je asalin littafin, asalin littafin a ciki, don littattafai ne da yawa a ciki. A ciki akwai kamar Raf'ul Malam, akwai a cikin Majmu'ul Fatawa, kamar wannan tukutum gaba ɗaya akwai a ciki. Akwai abubuwa da yawa a cikin Majmu'ul Fatawa, littafi guda sukutum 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 a ciki akwai. Akwai fatawoyi haka kawai babu a littafi, akwai masail da dai magana haka duka da yawa a ciki. Kamar Sharh Hadisi Imran yana littafi guda sukutum ya rubuta, amma akwai cikin Majmu'ul Fatawa akwai. To kamar haka in ka samu zalla a nan, duba wancan ma. In sun zo daidai to ta daga mai shi ne. In sun zo daban-daban to in ka duba wanne ne mai kyau. In wancan ne to wannan gyara sa aka yi ta yi. In kuma wannan ne to wannan kuskure a nan ne, ba daga can ba ne. Nan shi wani salo ne na usulubin dawa da yan bida. Wannan muna da salo na wannan dawa da yan bida masu cika baki. A mai fatawa kaza sai mu ce musu a malam kafari. To a nan inna aulan nasi bi akwai a cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal. A ciki akwai a cikin Sahih Ibn Hibban, akwai a cikin Mujam Sahaba na Abul Kasim al-Baghawi akwai. Amma inna awliya'il muttaquna ayyan kanu wa haythu kanu, wannan babu. Amma ina ga nuskan hannun na kuma, a nuskan hannun ku duba pejin gaba, ku duba pejin gaba, Hashim nashi na kasa za ku da ya sa lamba a kasa, ku kala ya kawo normal din inna aula nasi, normal na cikin Musnadin ya kawo wurin. Akwai? Akwai ba? Kaga shi da kansa da ya sa number da ya kamata inda a ce wancan ne akwai a ciki, da shi zai kawo exactly. Amma dai sai da ya sa number sai ya kawo wanda akwai din, shi kuma ya shafa mana wannan da yake a nan. Inna aulan nasi biyal muttaqun, wayanda suka cancanta da ni, wayanda suka zama waliyai na su ne masu tsoron Allah. Man kanu, kowaye suka zama, Larabawa ne, ajami ne, su ne waliyai na. Wa haisu kanu, kuma ko a Makka suke ko a Yarwa suke, su ne waliyai na. Shine wa haisu kanu. Duk mana duk inda kuke, to in dai mai wani sifa shine waliyin Annabi, ba wai sai bai kurashe ba. Kun gane? Kama anna minal kuffari man yadda'i annahu waliyullah, kamar yadda daga kafurai akwai wanda yake riya shi waliyin Allah ne, walaysa waliyan lillah, alhali kuma shi ba waliyin Allah ba ne. Kaman haka bal aduwwun lahu, in ka duba shi makiyin Allah ne ba. To kaman haka fa kazalika minal munafiqin, kamar yadda a cikin kafirai akwai masu riya cewa shi su waliyan Allah ne, to haka a cikin munafukai ma akwai masu riya su waliyan Allah ne. Alladhina yuzhiruna zahiri bayna jama'a bi shahadati Allah ilaha illallah wa anna, sun yadda annabi annabi ne na al'umma gaba ɗaya. Bal ba ma haka ba, ila sakalaini al-insi wal jinni, shi annabi zuwa ga mutane da aljanu gaba ɗaya za su faɗa haka a baki, amma wa ya taqiduna fil batin, suna kudurta zuciya ma yunaqidu zalika, zai warware wannan maganar. Ka ji fa illar kenan. A baki musulmai ne, amma suna kudurta zuciya abu na yake warware wannan. Misali ce misulu Allah yukirru fil batin, ba sa tabbatarwa zuciya bi annahu rasulullah, ba su yarda sha manzon Allah ne ba, amma a baki za su fada, a zuciya ba su yarda ma'aiki manzon Allah ne ba. To wannan waliyin Allah ne? Eh, suna cewa wa inna ma kana malikan, a shi kawai sarki ne, annabin sarki ne, muta'an, wanda ake masa biyayya, sasan nasa, yayi wa mutane siyasa bi ra'ayi da ra'ayinsa kawai, yayi wa mutane siyasa, ya janyo hankali mutane. Wannan maganan mustashriqun ne, kafirai mustashriqun, Kiristoci, Yahudawa haka suke faɗi, su suke wannan maganar. Wannan waliyai ne. Innahu rasulullah ila al-ummiyina, duk ko ka ce lam yursil Ilaihim. Allah bai ai lam yursil ilaihim, Allah bai aiko musu ma'aiki ba. Lam yursal ilaihim, shi ma'aiki ba aiko musu ba. Wai ma'aiki annabi na duka duniya, amma akwai waɗansu waliyai ke bantattu, su dun shi ba annabi su ba ne. Wala yahtajuna ilaihi, ba su da buƙatar annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka kama wannan magana kama ya girma kai zaka gani ba. Yanzu akwai musulmin da yayi sai ya faɗi wannan magana a matsayin sa na wai waliyi ma, ya ce shi wai annabi din annabi na duniya, amma banda su. Ai yau akwai magana. Farko da wannan lafazin su ce shi ma'aiki annabin duniya ne, amma banda waɗansu waliyai da su wane su wane, ba su faɗi haka ba, ba sara haka za su faɗa ba. Akwai magana biyu. Ɗaya a Jawahir Ma'ani akwai tun lokacin da aka aiko ma'aiki a matsayin annabi sassa mutu akwai waliyai. Kafin a aiko shi ma akwai waliyai, sanda aka aiko shi ma akwai su, amma sun ɓoye kansu, sun ki su nuna kansu, sun ɓoye kansu. To wali ko arifin da yana nan kafin ma'aiki zama annabi, yana nan aka aiko shi annabi, ya ɓoye kanshi. To me annabi ya koya masa? Me annabi ya zo da shi? To da bai sani ba. An ce maka ba arifi, ba zai yi ka zama arifi ba sai ka san waye Allah. Eh, ba yadda zai ka zama arifi sai ka san waye Allah. Kana da san cikakken tauhidi full tukuna kai ka zama arifi. To sanda aka aiko annabi, wancan arifi da ya ɓoye kansa, me annabi ya koya masa? Yana buƙatar annabi? Kaga irin wannan shine solon, wannan shine solon. Kamar Jawahir Ma'ani har yanzu ya ce iyayen ma'aiki gaba ɗaya arifai ne kafin annabi ya zo, arifai ne muminai. To sai mu ce me maganan aya litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafilun, su waye wayan nan? To sannan kuma sai su ce a wani kuma wani sai su ce bayan su ce fa arifai ne, iyayen ma'aiki duka arifai ne, sai suka je kuma wai annabi ayan gwashe wai a me fatra tun min zamani, fatratun min zaman, ma'ana fatra da ba annabi ba su ma sanda akwai sako a sama ba. Sanda aka rasa annabi tsakanin annabi Isa da ma'aiki akwai ratan shekara 600 kusan. To kaga ba su ma wani sako ne Allah ya aiko ba. Shine ma'ana ahlul fatra. To in ka ce su ahlul fatra ne, na suka zama arifai? To tambayan kenan. In dai su ahlul fatra ne, wanda su ne ba su san me sako daga sako sama ba, su ne ahlul fatra. To yaya aka samu arifi a ciki kuma? To waye arifi ne? Tunda ba shi ahlul fatra ne, bai ma san saƙon sama ba. Wanda bai san sako an yi sako a sama ba, bai ma san akwai wani annabi a duniya da ya zo hun sako ba, ya zama arifi? To yaya ya zama arifi? Ya zama mumini? Annabi ya shekara 13 ba komai ta tauhidi ke koyarwa a Makka. Duk wannan su arifai ne. To me annabi ya koya musu kenan? Wa anzir ashiyatakal aqrabin, me aikin wannan aya? Tunda duka su arifai ne, mu'minai ne, me aikin wannan aya? Mu fa tambaya mu kai. Wannan gaban ku riƙe. Aw annahu mursalun ila ammatil khalqi wa anna lil awliya wa anna lillahi awliya'a khassatan lam yursal ilaihim wala yahtajuna ilaihi, bal ba ma haka ba, lahum tariqun ila Allah, suna da hanyar suke sadarwa da Allah. Akwai hanyar sadarwa tsakaninsu da Allah min gairi jihati, ba ta hanyar ma'aiki ba ne ba. Kama kana al-khadiru ma'a Musa, kaman Hidir da Annabi Musa ne. A ba fili kaga ya fita fili. Su waɗannan waliyan suna da hanya zuwa ga Allah ba ta hanyar ma'aiki ba. Banda ma'aiki suna da hanyar su zuwa ga Allah ba ta hanyar ma'aiki ba. Kamar yadda Hidir Ko Hadir da Annabi Musa suka yi. Wannan zahiri ko ba zahiri ba? Yanzu Hadir, Annabi Hadir, tafiya iliminsa yana buƙatar Annabi Musa? Eh, iliminsa yana buƙatar Annabi Musa? Ba buƙatar Annabi Musa. Kun gane wannan? To a iri wai a matsayin haka akwai wali yana ba su buƙatar ma'aiki a ilimin su, kamar yadda shi Annabi Musa yana buƙatar wa Hadir, amma shi kada ya baya buƙatar ma'aiki. To haka su ma akwai waliyan da ba sa buƙatar ma'aiki, amma annabi yana buƙatar su a tafiyar nan. Ana zan kama ganganin 4 zuwa 5, don ni ba na tashi da bashi kwata-kwata. Magana Ibn Taymiyyah cewa bal lahum tariqun ila Allah min ghairi jihatihi, suna da hanyar su na sadarwa tsakanin su da Allah banda ba ta hanyar ma'aiki ba. Hanyar ma'aiki menene? Wahayi ne ba? Sai ka tuntubi hadisi tukuna ka me ka san me Allah ya faɗa. Wannan ko ta hanyar ma'aiki ne. Banda wannan, to akwai abubuwa na ɗaya wanda akwai alfatuhu. Wannan hanyar sadarwa ne daga tsakanin wali da Allah, sunan shi me? Alfatuhu. Za ka samu ilimi daga Allah wanda ba ruwanka da ma'aiki a ciki. Duba Jawahir Mai shafi ta 218, 218, alfatuhu 218. Wannan alfatuhu za ka samu ilimi a fadan Allah, ba annabi a ciki, ba Qur'ani a ciki, ba hadisi a ciki. Fatuhu sunan shi. Shi ya ce maka a shafi ta 634 ya ce duk wali da yana da fatihi ya fi manzon da bai da fatihi. Duba shafi nawa muka ce? 634, Jawahir Ma'ani. Ya ce duk wali da yake da fatihi ya fi manzon da bai da fatihi. Ya ce manzon da bai da fatihi aikin shi ne kawai isar da sako, wa ma alaika illal bala, kawai kai ka bari haka aka bari. Shi wannan ma bai da shi, shi manzon bai da ma dama ya ce da mutane ku yi ku bari, sai dai ya ce da mutane Allah ya ce ku yi, Allah ya ce ku bari. To dama duk manzo ba aikin shi ba kenan. Ai duk manzo dama aikin ya isar da sako ne kawai. Ya yi fa rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik ko? To amma idan da manzon yana da fatihi kamar yadda wali mai fatihi, to shi zai umarni a karan kansa, ya yi hani a karan kansa, wanda babu a Qur'ani babu a hadisi. Ai na baka shafi, na baka shafi 634 na ɗaya fatihi kenan. Akwai kuma al-khilafatul uzma, akwai al-kashaf, ya ce haisu kushifu bi safa'il ma'rifa, ai musu kashfi tataccen ilimi, inji Jawahir Ma'ani shafi ta 877. Kashafi kuma zai baka ilimi tsakaninka da Allah, ba annabi a ciki. Akwai ilham, ba annabi a ciki. Akwai al-ittila'at, akwai nake magana kan haqiqatul murakaba, shafi ta 643, haqiqatul murakaba ya ce shine ilimi ne ta musamman daga Allah ta hanyar ittila. Ittila shine kawai a nuna maka ka kalla, ba annabi a ciki. Akwai kuma ta hanyar ilmun ladunni. Ilmun ladunni kuma na Hidir na kenan. Sai da ma aka tambaye shi akan shin zai yi wali ya fi annabi ilimi? Haka aka tambaye shi Tijani, shin zai yi wali ya fi annabi ilimi bisa ga Hidir da Annabi Musa? Haka ka tambaye shi. Bari mu karanta muka abin da ya faɗa. Ya ce zai yi. A wannan babu na ce kala Shekul Akbar Ibn Arabi kenan, ya ce atanillahu ilman, Allah ya bani wani ilimi, lam ya'lam bihi Adam faman dunahu. Allah ya bani ilimin da annabi Adam zuwa kasa kaf ba su sani ba, Sai Shehu Tijjani ya ce wa yuridu bihim, abin da ke nufi da man dunahu al-anbiya wal mursalin ko annabiyina wal mursalin. Ma'ana kenan dukkan annabawa da tun daga Annabi Adam zuwa ga ma'aiki shine ƙarshen sa ba, wannan gaba ɗaya suna da ilimi da shi ilimi da ilimi, suna ilimi, ba su da ilimin Ibn Arabi. A Jawahir Ma'ani haka rubuce. Sai Shehu Tijjani ya ce hazihi ka'idatun muhkama, wai wannan ka'ida ce zartacciyar ka'ida, hukuntacciyar ka'ida, fi kulubihim, a zukatansu, lam yakum alaiha dalilun la min alkitabi wala min as-sunnah. Yace wannan shi ba kar ka neman hujja a Qur'ani ko hadisi ba, wannan kawai a haka yake, a zuciya haka yake. Wallahi ka je ka duba a Jawahir Mashabita 450 450 450. A chapter 218 Tijani ya ce ulumul arifina, ilimin arifai, nata'iju yaqinin wa imanin, result ne na yaqini da imani, ta hanya na ke samu ilimin. Kawai shi mabubbugan wannan ilimin shine imani da yaqini. Amma la nata'iju dalilin wa burhani, ba ta hanyar dalili da hujja ake samu wannan ilimi ba. Wannan ilimi ta yaqini ake samu. Sannan akwai hatif. Hatif me suna wannan waya? Ba hatif ne ba? To suna da makamin mai suna hatif. Kawai zaka ji ana maka magana a on sky, a iska kawai zaka ji maka magana. Za a kira ka kamar yana shi Tijjani kira shi yayi a cikin Kashful Hijab ce ya Ahmad, kawai ya ji a sama, ya Ahmad na yarda da kai, saboda haka kai duk abin da kake so kai. Kamar yadda aka ce Annabi Sulaiman famnun aw amsik bi ghairi hisab. Ya Ahmad mun yarda da kai, kai abin da kake so gaba da. To kamar haka ne, shine wannan shine hatif. Kawai zaka ji ana magana a iska, zaka samu ilimi a wannan gaban. Akwai kuma itiyan malaika, malaika zai zo da umarni da hani a sama, ya kama ka umarni da hani. Akwai arima wannan a rubuce, ilimi ne banda babu alkurani babu hadisi. Malaika zai kama ka daga sama ya ce Allah ya ce kai ka bari. Daga wannan yana buƙatar annabi a cikin tafiyar nan. Malaika zai zo daga sama ya ce da kai Allah ya ce kai abu kaza, Allah ya ce ka bar abu kaza. Wannan walin yana buƙatar annabi a tafiyarsa. Akwai masu mi'raji wanda zai zo za su je sama su gana da Allah su dawo. A cikin tabakatu kuna sharan ya kai wali ya kai 10, sama da 10 sun je mi'raji sun tattauna da Allah sun karɓi sako sun dawo. To mai wannan da mai annabi ya fi shi dama, tunda shi ma ya zo sama ya karɓi sako. Bayan an ce da ma'aiki wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in tatata an tabtagi nafakan fil ardi aw sulaman fis samai fatatiyahum bi aya. Bai ba aiki annabi ba ne, amma su suna da dama su yi haka. A cikin tabakar ba aka ce baka kai maka zama wali ba in baka daga sama ka kalli Lauhul Mahfuz, baka cika wali ba wallahi. Ka kalli, ka daga kai kawai ka kalli allon gaibi, ka gane sunan waliyan muridanka. In akwai na wuta ka goge ka rubuta naka. Wallahi tala aka rubuce, wallahi tala aka rubuce. Ina magana ki masace masace, wallahi ina rantsuwa haka rubuce wallahi. In ba ka haka ba ka kai wali ba yanzu. Sai kai sadaka. To da me zaka goge? Hannu ka zaka kai ka goge? Ko ya ne hore wai zaka goge ka rubuta kuma naka. Akwai itila'ar guda bakwai a Jawahir Ma'ani, duka irin su ne. To kaga Ibnu Taymiyyah gaskiya fada cewa yayi ballahum tariqun ila Allah, suna da hanyar su zuwa ga Allah min gairi jiya, ba ta hanya annabi ba ne, ba ruwan su da annabi sallallahu alaihi wasallam, wala yahtajuna, ba su buƙata annabi, suna nan kaman Hajar Annabi Musa ne kawai. To da Allah Hajar Annabi Musa sun rabu lafiya? Eh, Hajar da Annabi Musa sun rabu lafiya? Ba baran bar ma kai ba, hada fira ku bayni wa bayni ya gagara haƙuri har ya ce baran kara tambaya kamar sai da ya tambaya shi da kansa ya sa kasa doka, ya ce in na tambaye ka to ka yi kunya za ka yi. In sa'altuka an shay'in ba'da hakana fala tusahibni kada balata min ladunni. Amma sai da ya kara tambaya na kuma har yanzu ya gagara. To kaga sun ma ba su rabu lafiya ba tukuna. Shi yasa Malam Sheikh Abdul Wahhab mai Kitabu Tauhid ya ce a wannan al'umma ta ma'aiki Duk wanda ya ce ya kai matsayin Hadir a shari'ar nan, ya ce kafiri ne. In akwai Hadir a wannan al'umma, kafiri ne. Don shi Hadir ba bukatar sakon Annabi Musa, shi sakonsa mazaman kansa ne. Shi yasa ya ce maka kana da ilimin da ni ban da shi, ni ma ina da ilimin da kai baka da shi. Haka yake Annabi Musa. Amma ilimin ka da ilimin duk idan muka hada, in muka kusa tara ilimin Allah, bai ma kai dugo guda teku ba, yace. Amma yace ina da ilimin da kai baka da shi, kai ma kana da shi, kana da wanda ban da shi. Kuma yanzu Annabi Musa ne ya zo neman ilimi a wajen, ba shi bane ya je wajen Annabi Musa. To kamar haka akwai waliyai masu haka masai. In ya ce akwai a wannan al'umma, Abdul Wahhab ya ce wallahi mutumin nan kafiri ne. Haka Muhammad Abdul Wahhab ya fara. Kuma lallai haka ne, duk ma musulmi da haka. Don kafta shari'ar Annabi ta sama kace baka bukata Annabi. Kuma Ibn Taymiyyah ya ce wasa guda biyu ne tsakanin Allah da bawa, guda biyu ne. Daya ka yarda dole, daya ba dole bane. In ka yarda maka kafiri ne. Yace idan baka yarda sakon Allah baya zuwa waje ka ta yi hanyar ma'aikin, baka yarda wannan ba, ba zai yiwu ba. Dole ka yarda da wannan. In kuma na biyu kuma yace bai da zai Allah ya amsa maka bukata ka sai wani ya shiga tsakani, ce to kai kafiri ne. Sakon Allah ba zai zo maka ba sam sai ta hanyar wa ma'aiki. Amma ka ce Allah ba zai amsa ma addu'a ba sai wani ya shiga, ce wannan kai kafiri ne. Wannan wasitan haramu ne, wancan kuma dole ne. Kuma za ku duba wannan a aikinsu yanzu haka akwai. Yanzu za ka ja hadisi ka ce musu Annabi ya ce, wallahi ba su bukata. Amma ka ce Shehu ya ce, an gama komai. Ba ku ga haka ba? Ka ce Annabi ya ce, ko ka ni kana taɓa ruwansu, amma ka ce Shehu ya ce, wallahi an gama komai. Allah ya gyara mana imani. Ibn Taymiyyah ya ce au annahum, ko su waɗannan zaka same su, ya khuzuna anillahi, suna samun ilimi daga Allah, kullama yahtajuna ilayhi, duk bukatarsu na ilimi suna samu daga Allah, wa yantafi'una bihi, suna amfanuwa da wannan ilimin, amma min gairi wasita, ba wani annabi, ba wani mala'ika. Dukka bukatansu za su samu daga Allah, ba mala'ika a ciki, ba annabi a ciki. Fa aka tambaye Shehu Tijjani, aka ce shin zai yiwu a yajhalul waliyu awil arifu shay'an min ahkami shari'ati? Shin zai yi wali ko arifi ya jahilci wani hukuncin shari'an da aka bukaci yayi? Yace eh, zai yi, illa bi ta'limi was su'ali, dole sai ya karatu kafin ya sani, ko sai ya tambaya kafin ya sani. Wala tufadu min gairi ta'allumin, ba zai yi ba amma lalo masa ilimi kawai kai sai haka ba tare da wajen malami ba, haka kawai a jefo masa ilimi kawai shiga jikinsa, ba zai yi ba, illa nadir min al-arifin, sai kaɗan daga arifai ne. Kaji ba? Wai ba zai yi a tufadu shine a zubo maka kawai, ba mala'ika ba annabi, kawai kaji kai karatu kawai. To yace ba zai yi ba haka sai ya je ya yi karatu, amma illa nadir min al-arifin, sai kaɗan daga arifai ne ake malalo su, ba ruwansu da malami, ba ruwansu da koya. Bari ka je yake cewa, yace wa la yuhitu bi ma'rifati ahkami shari'a, ba wanda shi kadai daya dayansa ya kewaye ilimin hukuncin Allah gaba daya kaf, a ce duka ya sani, wa jami'il ulumi, duka ilmi a ce ya sani, allati yahtaju ilaiha an-nas, wanda mutane suke bukata a ce komai ya sani, wannan mutumin babu a duniya illa al-fardul jami, sai al-fardul jami shi ya kewaye ilimin gaba daya kaf, abunda duniya suna shi ilimi to shi ya sani. Kuma fa yace lianna huwa al-hamilu li shari'a, don shine mai rike da shari'a a kowane zamani. Yace walau kana ummiyan, walau kana ummiyan lam tasbiq lahu qira'a, ko bai taba karatu ba, alif bai sani ba, to ya san kowane dokan Allah kakaf, ya fi kuma kowane malami a duniya. Wanda fa bai san alif ba fa, wanda bai san alif ba yana bukatar malami? Wanda bai san alif ba yana bukatar malami? Kuma zai gaya duniya karatu. To wannan ba annabi ba? Ai shine hususiyan ma yake. Wannan shine hususiyan annabi. Annabi bai san alif, bai taba karanta alif ba, amma yana gaya wa duniya kaf.
Karatu. To shi ma ya ce akwai waliyai masu haka. Bai taba karatu ba, ba ruwan shi karatu, amma zai ga duniya, ya san hukuncin Allah gaba ɗaya kakaf. Jawahir Ma'ani, ka duba shafi ta 629, 629 a boda kenan, karshe karshe, 629 zuwa 630. Sanda aka tambaye shi a shafi ta 611, 611 kenan, aka ce yaya wani suna cewa akadamun nabi, ai mene, nihayatu akadamin nabiyina bidayatu akadamil auliya, wai karshen takun annabawa shine farkon takun waliyai a ilimi. Karshen takun annabawa shine farkon takun waliyai a ilimi. Aka tambaye shi me ake nufi da wannan, yaya wali zai faɗi wannan maganar? Ya ce zai yi. Da je karɓar shafi ta 611, ya ce abin da ya sa zai yi shine wali zai istigraki a zatin annabi, zai yi fanayi, zai kare a zatin annabi, yana magana shine kaman annabi, niyabatan anhu, haka yace, niyabatan anhu, zai wakilci maki a harshen annabi yake magana. In ka ji kamar annabi ne yake magana, lamirin yana mayarwa kansa. A lokacin ya zama annabi, yana magana annabi. To kuma Allah ya keɓance shi da abin da ya keɓance annabi a lokacin. To kaga annabi shi kuma malamin duniya gaba ɗaya ne, har manzannin da annabawan duka annabi malamin su ne. To sanda wani zai magana, ai zai yi sai faɗi haka, tunda yanzu yayi fana a zatin annabi ne, yana magana a madadin annabi ne. Ya kwasa ya ce ai nafi kowane wali, ya fi kowane annabi, na fi kowane manzo, ai zai fara tunda annabi ya fi su. Wai fa ka duba wani logon, ka je ka duba 611. Wannan duk Ibn Taymiyyah gaskiya fara na kawo a matsayin shaidar maganar sa ne don ku sani akwai su, shi yasa na fara haka. Ibn Taymiyyah ya ce au ko kuma kaji annahu mursalun, sai ce a annabin an aiko shi tabbas, amma an aiko shi bi shara'i zahira, an aiko shi da shari'a na zahiri, Qur'ani da hadisi aka aiko shi da shi. Wa hum suwaliyan muwafiquna lahu fiya, sun dace da annabi a wannan shari'a na zahiri, ba damuwa. Amma na wa ammal haqa'iqul batina, amma ilimin hakika, ilmul ladunni, falam yursal biya, annabi bai san ilmul ladunni ba. Kaji a ilimin shari'a sun dace da ma'aiki, amma a ilimin hakika annabi bai san ilimin hakika ba. To yanzu kun taba ji suna faɗan cewa annabi yana da ilimin hakika? Kun taba ji sun ce annabi yana da ilimin hakika? Sai da ce maka a ilmin hakika ma shari'a ce, amma ba su yarda annabi yana da ilimin hakika ba. To su suna da shi kuma, hatta yana da ilimin hakika, ilmul ladunni, wanda ba aya a ciki, ba hadisi a ciki, kawai da tsakaninka da Allah kai tsaye kawai zaka fada. Ibn Taymiyyah gaskiya fada. Sai kuma Ibn Taymiyyah ya ce aw ko suka ji suna cewa lam yakun ya'rifuha, ma'aiki bai san ilmul hakika ba. Aw hum a'rafu biha minhu, ko sun fi ma'aiki sanin ilmul hakika, kamar yadda yanzu mun karanto a Jawahir Ma'ani, ya ce ya da Allah ya bashi ilimin da bai ba wa annaba ba tun daga annabi Adam zuwa annabi karshe. Kaga yanzu mun karanta a Jawahir Ma'ani, muka karanta kenan sun fi annabi ilimi kenan ko? To sai ka tambaya, wani ilimi ne wannan din? Wai wani ilimi ne wanda Allah ya bashi dukkan annabawa sani ba? Ilimin me? Ko irin da ake magana ilimin zamani, ilimin noma, technology, ko me ka faɗa, kai suka bari wannan maganar? Yanzu akwai ilimin technology wanda annabi zamanin Annabi Sulaiman babu? Akwai wani ilimi har ka bukata ka ce tun daga annabi Adamu zuwa karshen annabawa wanda yake da shi? Wani ilimi ne wannan? Ilimin zagi? In ba ilimin zagi ba, cin mutunci na mutane ba, in ba shi ba mene ne? Mana aw ya'rifunaha, a ko kuma aw sun san ilimin hakika, annabi ya sani, sun sani haka, amma kuma ba ta hanyar maki suka sani ba, ta hanyar Allah kawai kai sai suka sani. Yi mutum ya ce wayannan gaba daga sunan kuma ana kiransu waliye ne, alhali ba waliye ba ne. Ya ce kuma taba ba waliye ba ne, ba waliye ba ne gaskiya. Duk abun da ka sani daga annabi ka sani, ko me na ilimi daga ma'aiki ne ka sani, alwala, sarki, sallah, sanin Allah, sanin komai daga ma'aiki ne ka sani. Ko duk wanda ya zo duniya ya zo jahili ne. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya kawo ku duniya cikin mahaifa ku fita ba abun da kuka sani, sai daga baya kuka samu ilimi. Haka Qur'ani ya ce.
Yaya to kaga wa ya zo da Qur'ani, wa ya zo da ilimin? Duk ma'aiki na zo, amma kuma kai ka sallake shi ma ka wuce gaba ɗaya, kuma ka yadda ka wai wali ne. Sai dai na shaitani, a sai dai na shaitani gaskiya. Mu zo gaban sayawa ko kamar lokacin marin yayi, ko akwai lokaci yayi ba? To ƴan uwa, kun ga abin da Ibn Taymiyyah fara duka akwai ana akwai masu wannan ikrarin, kuma a cikin mu akwai, a cikin mu wallahi, a cikin mu suke suna riya akwai waliyansu masu wannan ilimin. Akwai wanda mai ke cewa a waya nan wai wali idan yana roƙon Allah yana shakka shakka. Annabi idan yana roƙon Allah yana shakka ko zai amsa, amma shi wali garanti yake da shi. Wannan fa malami yake magana a siddin malanta a gaban al'umma yake wannan maganar. A wannan wayan yanzu haka akwai mai cewa lillahi indana shakkun wa fi awliya ina laita indana adna shak. Wai muna shakka da lamarin Allah, in za mu roƙa ma muna shakka da lamarin Allah, amma in za mu roki wali ba mu shakka. Ka ji fa, lillahi indana shak. Ka wani tambaya mu a nan, wai afillahi shak, wai ana shakka da Allah ba dan izala ba? Haka ya ce, haka wannan mutum ya ce, wai in ba dan izala ba, afillahi shak, mutum ya shakka da samuwan Allah ba dan izala ba? A'a, ba izala ba malam. A cikin Awariful Ma'arif ka je ka duba, Suhrawardi ka je ka duba, lillahi indana shak wa fi awliyaina laysa indana adna shak. Muna shakka da Allah amma ba mu shakka da waliyai. Ku kuka fada malam, ba mu muka fada ba. Ai shi yasa na buƙata zama da kai. Ai wallahi, wai me yasa muna inkarin kawaidi? Ba don alwujud muke inkari ba. Wai shi ya kawo, shine ya kawo wai lillahi inda, wai ya kawo kai a fillahi shak, wai in ba dan izala ba, wai abin da yasa suka kika waye shine kawai don alwujudun nan kawai. Shi yasa suka kika waye da wal mukhalatu lil hawadisi, shi yasa suka kika waye. Wai in ba izala ba, ba wanda zai shiga zai sa a lamarin Allah shakka. Ina ma zaka zo na ka kalla ikon Allah in daga mai tafi, wallahi nuna maka a cikin waliyan ku suka ce suna shakka da Allah, nuna maka wallahi a cikin. To su ne fa wai masu cika bakin su suna son Allah, sun fi mu gaba ɗaya ma son Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna muka ce ba irin sa gurin mu, muna muka ce ba wanda ya sai shar'anta mana an ba shi ba. Haka muka ce fa ba wanda ya sake mana ku yi ku bari sai ma aiki. Har na yi diyaye na yi tahaddi ma, na ce ku kawo abu guda ɗaya tallin tal wanda muke bautan Allah da shi, amma ƙarshe sa bai kan annabi ba. Da kawo mana ba annabi a ciki, ba sahabai a ciki, kamar muna bautan Allah yanzu haka da shi. Ina wannan abun? Bauta muke amma ba aya a ciki, ba hadisi, ba sahabai a ciki, guda ɗaya muke buƙata. Amma kuna ce zan kawo 30, 30 cur, wallahi zan kawo wanda daga Tijjani ma ba gaba. Tijjani nan ka samu ya kare, full stop. To Allah ya mana muwafaka. To sai mu sai a wannan gaba, idan Allah ya kira da lafiya sai mu tashi a sabon halu ahli sifa, ahli sufa kenan ko. Subhanaka wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.